Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, za mu fara karanta muku littafin mai suna Sanadiyya, kashi na farko. Bismillahir Rahmanir Rahim. A garin Yola, wani ɗan madaidaicin gida ne wanda ya sha sabon fenti a ƙofar gidan. Yara sun cika shi sai wasa suke cikin nishaɗi. Cikin gidan kuwa taron mata ne da dukkan alamu gidan biki ne. Saboda ga manya-manyan tukwane nan an ɗaura su akan murhu, gefe ɗaya kuma mata ne ke tankaɗen garin tuwo, wasu kuma suna yankan alayyahu. Sai hayaniya ke tashi da surutu kala-kala. Wata farar mata ce ta fito daga ɗaki, irin siraran matan nan ne wanda kallo ɗaya zaka yi mata kasancewa bafulatana ce ta asali. Saboda ga gashi nan ya zubo mata har kafaɗunta, fara tas da ita. Tsaye ta yi cike da mamaki tana kallon gidan nasu yadda ya cika tab da jama'a. Har da dangin abokiyar zamanta waɗanda bata yi tunanin zuwansu ba. Tunaninta da ya zo mata ne ta yi saurin kaudawa a ranta. Ta shiga ɗakin da 'yan matan gidan suke, zazzaune suke suna ta maida yadda aka yi. Hadiza ce zaune a gaban mai kwalliya. Ga kayan nan sun baje a tsakar ɗaki. Ɗaga labulen ɗakin ta yi ta yi sallama. Wasu daga cikin 'yan matan suka amsa mata. Murmushi ta saki sannan ta ce, "Sannun ku da aiki." Ba su amsa mata ba, ita ma bata damu ba, ta ce, "Hadiza, don Allah ina Fanan?" Ya mutsa baki Hadiza ta yi tana hararar ta ƙasa ƙasa ta ce, "Yoni kin tambaye ni ina Fanan? Dan ni ma ban ganta a gidan ba saboda ba ta kwana a gidan nan ba yau ba. Tun ba yau ba." Da sauri Umma ta idda shigowa cikin ɗakin ta ce, "Ban gane ba ta kwana a gidan nan ba, to ina take kwana?" Kafaɗu Hadiza ta ɗaga ta ce, "Ni ina zan sani to?" Da sauri Umma ta fice daga ɗakin ta shiga ɗakin ta, ta yi sa'a babu kowa a ɗakin sai ƙanwar ta da ke fitowa da kuloli daga ƙarƙashin gado tana sawa a cikin buhu. Wayar ta ɗauko ta Kano mai malatse duk ta koɗe saboda ta ga duniya. Lambar Fanan ta shiga kira amma aka ce mata tana a kashe. Bata yarda da hakan ba, ta yi ta faman kiranta amma duk amsar ɗaya ce, a kashe take. Gwaggo ta ɗago kai ta kalle ta ganin yadda take ta zagaye ɗakin tana kiran waya ta ce, "Wai wa kike ta faman kira ne haka?" "Wallahi Fanan nake kira, wai Hadiza ta ce mata ba ta kwana a gida." "Subhanallahi, kamar ya bata kwana a gida ba? To ina ta kwana?" "Wallahi ni ma tambayar da na yi mata kenan, ta ce ita ma bata sani ba. Kuma ni ma tun ɗazu nake jiran shigowarta don ita idda shanye wannan tsumin amma ban ganta ba. Har dai na gaji da na neme ta." "Haba, ai kuwa wannan ba tarbiyyar da kika bata bace. Na ta je wani gu ta kwana a waje, kila dai basu lura da ita ba ne, amma ni na san Fanan babu inda za ta kwana wai dan ana biki ta. Sam wannan ba halinta ba ne, a dai ƙara dubawa ko ta shiga maƙwabta." "Wallahi kuwa ni ma na yi mamakin jin haka da Hadiza ta ce, kuma ga wayarta ina ta kira amma a kashe." Laure ce ta fito cikin sabon ɗinkinta sai zuba murmushi take ganin idan nasu ya cika ga danginta sai aikata aikata suke. Wata daga cikin dangin nata ta rangwaɗa guda, "Ai yiriri, kaga uwar amarya, masha Allah, yau fa bikin na masu abun ne saura ƙiris, Allah ya idda nufinsa." Murmushi ta saki ta ce, "Amin ya Allah. Sannun ku da hidima, gaskiya kuna ƙoƙari, amma dan Allah a yi sauri a gama abincin nan, kun ga lokaci yana ta matsowa." Wata daga cikinsu ne ta buɗe tukunyar da ke kan murhu tana faɗin, "Ai yanzu ma kuwa ina ga ma shinkafar ta kusa tsamewa. Ina kulolin da za a zuba?" "Suna nan a tsakar ɗaki na fiddo su." Wata daga cikin dangin Umma ta ce, "Allahu akbar, Allah mai iko kuma mai yanda ya so. Safare, ko kin ga wani abun mamaki da na gani?" Wanda aka kira da Safare ta ce, "Kin riga ni furtawa wallahi, ni ma da yanzu zan yi magana. Wa ya taɓa tunanin Laure za ta fito haka bikin Fanan bare har ta gayyato danginta? Ina ga ma fa wancan shinkafar da ake dafawa ita ce ta ba da aka dafa." Lami ta ce, "Wallahi ko abin mamaki, amma ai kin san Allah babu yanda baya yi. Gashi dai ya shirya Laure cikin ƙanƙanin lokaci. Gaskiya na taya ‘yar uwa murna da alamun zaman lafiya ya fara wadatuwa a gidan. Tunda dai gashi nan mun gani sanadiyar bikin Fanan." Ashe ba su Lami kaɗai ba, har wasu daga cikin dangin Umma mamakin ganin Laure suke yi. Ita kuwa Laure murmushi kawai ta yi kwance a fuskarta tana ta yi wa mutane sannu da aiki har ta shige ɗakin Umma. Sallama ta yi, Gwaggo ta amsa mata cike da mamakin ganin ta. Murmushi Laure ta yi ta ce, "Sannun ku dai." "Yauwa," suka amsa mata su ma duka. Umma na murmushi ta murmushi shimfiɗa a fuskarta ta ce, "Shigo mana." Shigowa ta yi ciki ta sami gefen gado ta zauna tana bin uwayen kayan da aka fito na amarya da kallo tana cewa, "Aiki ma kuke ko?" Umma ta ce, "Ai kuwa dai kayan ɗiyar taki ake fitowa da shi, kada lokaci ya yi a manta da su." "Gaskiya ne." Miƙa mata jug ɗin da ke hannunta ta ce, "Ga kofi uwani ta kawo, ta ce a ba Fanan ta sa ma angonta ruwan sanyi." Amsawa Umma ta tana cewa, "Masha Allahu, ai kuwa ta gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." "Amin ya Allah, ina amarya ne? Naga tun ɗazu ban ganta ba." Gwaggo ce ta yi saurin cewa, "Tana kewaye tana wanka."
Murmushi Laure ta ce, gaskiya ne, ƙara ta yi wanka tun yanzu dan na ga gidan ya fara cika da jama'a. To ni bari na wuce, dan Allah idan ta fito a ce ina son ganin ta, za mu yi shawara tsakanin uwa da ɗiyarta. Murmushi Umma ta saki ta ce, insha Allahu tana fitowa za a turo ta. Tana fitowa Gwaggo ta ce, yaya, yaushe matar nan ta fara yin wannan iya yin ne? Murmushi Umma ta yi ta ce, kin ji ki da wata magana kuma wai iya yi, to ai kin sarai ɗaya Allah kan yi bature. Kai amma wallahi yayi ni ban yarda da sauyawar matar nan haka ba, sai dai idan da wata manufa a ranta. Ke fa kin ji matsalar ki, ya kamata ki dinga kyautata wa mutum zato. Ni wallahi na ji daɗin ganin sauyawarta saboda irin zaman da muke yi da ita shekara 19 kenan san bana jin daɗin shi. Amma gashi sanadiyar bikin Fanan Allah ya amshi addu'ar da nake kullum, duba fa ki gani har danginta ta gayyato, don haka kada na sake jin wannan maganar a bakin ki. To shikenan yaya, Allah ya sa har zuciyarta ta sauya, ni bari in je in ƙara dubawa Fanan ɗin. Hadiza ce ta fito cikin wani ɗinkin leshi mai kyan gaske, ya sha ɗinki irin na 'yan gayu, sai walwali take yi. Ga make up da aka tsara mata mai kyau sai ya ƙawata lukutar fuskar ta saboda Hadiza irin matan nan ne masu ƙiba. Ga shekaru kusan 25, ta fito sosai sai mulmula jiki take yi cikin siket ɗinta da ya kama ta sosai. Ko da ta fito jama'ar da ke tsakar gidan suka fara koɗa ta suna kira suna mata kirari. Kaga wankan yayar amarya, masha Allah Hadiza kin yi kyau kamar ke ce amaryar ma. Ita kuwa sai washe baki take tana dariya domin kuwa daɗi take ji har ranta saboda sun kira ta da amarya. Ɗakin Laure ta shiga, nan fa ta same ta ita da ƴan uwanta suna ta dariya har da tafi. Ko ta shigo ta yayar mamarsu ta rangaɗa guda, ayyariri amarya sarautar mata, amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Wai kin ganki kuwa wallahi tamkar wanda aka yi ma wankan inji, irin wannan bulbula turare haka, kai masha Allahu. Ita kuwa Hadiza dariya kawai take, gefen gado ta samu ta zauna. Laure ta ce, gaskiya na iya haihuwa. Wai kin ganki kuwa wallahi kin yi kyau, saura dai ƙiris buri ya cika. Rausayar da kai Hadiza ta yi ta ce, shi yasa nake son ki Laure, da yake ita ma Laure take ce mata ai kin gama min komai a rayuwa, kuma komai kin gama min komai a rayuwa, kuma zan yi miki kyauta mafi tsoka. Buɗe Laure ta saki tana faɗin, kwantar da hankalinki ƴata, ai babu abin da ba zan iya ba saboda farin cikin ki. Wai kin san abin da na yi yanzu? Kai Hadiza ta girgiza. Laure ta ci gaba da cewa kofin ki na ɗauka na kai ma Habiba na ce gashi in ji uwani ta ce a ba ma Fanan. Wai kin ga yadda suke mazari wajen amsa? Wani juyi Hadiza ta yi ta ce, kaza kazar ubancan, wai jak ɗin nawa kika kai musu? To in na yarda Allah ya tsine min wallahi sai kin biya ni. Uwan da ke gefe ta ce, ke fa Hadiza baki da mutunci wani lokaci, yanzu ba akan an kai kofin ba ne dan a ƙara zurma musu ba, amma ki zo kina yin wannan hayaniyar. A'a wallahi uwa ni ai ba a tambaye ni ba, don haka wallahi sai an biya ni. Murmushi Laure ta ce, ai dama na san sai kin ce a biya ki uwa ne, dama ba na faɗa muku ba, to zan biya ki duka duka 1,500 kika saya ka ba, zan biya ki. Yanzu dai ina fatan kin fara ankarar da su abin da na ci. Turo baki Hadiza ta yi gaba ta ce, ai ba ni na sa mata ba, ita da kanta ta zo take tambaya ta wai na ga Fanan, ni kuma na ce mata ba ta kwana a gida ba. Dariya suka yi su duka, kana Laure ta ce, kin yi daidai, yanzu zai ki gaya ma baba babban yaya. Miƙewa Hadiza ta yi ta ce, dama na hango ta a madafa. Yaya babba tana wajen dangin su da suka zo daga Maiduguri ta zuba musu tuwon da aka gama yanzu. Hadiza ta zo ta gaishe su suka amsa. Yaya babba ta ce, a'a yayar amarya ina Fanan ɗin take ne? Na ga tun ɗazu nake ta gani ke nake ta gani bana ganin ta. Hadiza ta ɗan lanƙwasar da ta ce, wallahi yaya babba Fanan ba ta kwana a gida ba. Ni ma tun jiya nake neman ta. Idanu yaya babba ta zawo ta ce, ke yi magana a hankali, ke yi magana yanda zan fahimta. Wai Fanan ɗin ce ba ta kwana a gida ba? Kai Hadiza ta girgiza ta ɗaga haka ta tabbatar mata da cewa eh hakan ne. Fu yaya babba ta bar wajen ta nufi ɗakin Umma. Umma na nan tsaye har yanzu tana faman neman layin Fanan amma bata shiga ba. Yaya babba ta saki labule ta shiga tana faɗin, ki Habiba ina Fanan take? Ai dabur dabur Umma ta yi ta ce, am Fanan ai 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 wato ai bata kwana a gida ba ko ba kai ke niyyar ce min ba. Umma ta ce, ba haka zancen yake ba yaya babba. Fanan ta je ta dawo kenan. Ƙarya kike Habiba, ga idanuwanki nan sun nuna alamun ƙarya kike yi wallahi. Ina Fanan ɗin ta kwana? Gwaggo da ta shigo yanzu ta ce, ina fa za ta kwana? Wa ya ce miki bata kwana a gida ba? To idan bata kwana a gida ba tana ina? A ce mutum sauran awa 2 da ƴan mintuna a ɗaura auren shi amma a ce baya gida, wato ita salon nata kenan ko? Kuma wallahi ƙarya ne. Kuma wallahi ƙarya ne ma, Fanan bata kwana a gida ba. Ko ni ban ganta ta kwana ba. Ɗan Maiduguri tun ɗazu suke tambaya ta inda take, sai dai na san Na sa yara su kira ta, amma kowane yaro ya zo sai ya ce min bai ganta ba. To ɗin ita allura ce da za a ce ba a ganta ba? Gwaggo ta ce maganar gaskiya Fanan a gida ta kwana, ba wani waje ta je ba, kawai dai tana tare da ƙawayenta ne. Inna lillahi, wai Indo babba da ke baki jin kunyar ƙarya, wallahi iya kin iya shirya ƙarya. Wayarta da ke ƙugu ta fiddo tana faɗin ba ni in san faɗi ba ni son lalata wallahi, bari na kira Haruna na faɗa mishi a san abin yi tun kafin a ɗaura wannan auren amarya ba ta nan. Tun kafin a ɗaura aure amarya ba ta nan. Wayar ta fiddo a ƙugu tana faɗin ba ni son lalata wallahi, bari na kira Haruna na faɗa mishi a san abin yi tun kafin amma zo ɗaura auren babu amarya. Abba da ke cikin ƴan uwa da abokan arziki suna tarha da ya murmusa ya tashi zai aure, yana murmushi zai aurar da ƴar tashi Fanan. Sai yake cikin farar shadda sabuwa sai kabar kabar take yi, bakin nan kawo da shi kamar gonar auduga. Jin ƙarar wayar shi ne ya sa shi fitowa da ita ya duba. Sunan yayi babba ne ya fito ɓaro-ɓaro haka akan sikirin ɗin nasa. Gefe ya koma don ya san kiran mai muhimmanci ne daga yayar tashi. Babu hayaniya inda ya koma, don haka ya ɗaga wayar a kunne. Ya ce assalamu alaikum yaya, lafiya dai na ga kiran ki? Daga ɓangaren yayi babba ta ce wa alaikum salam Haruna, duk ma inda kake ka zo gida yanzu yanzu nan ina jiran ka. Bata jira ansar shi ba ta yanke wayar ta saboda ba ta da isasshen kati a wayar. Mintuna kaɗan sai ga Abba ya bayyana a gidan. Ganin mata da yawa sun cika gidan ne ya sa shi jin kamar kada ya shiga, amma sai ya daure ya fara kutsawa yana gaishe su. Matan da suka fara gaishe da shi na tsakar gida yi yayi yana amsawa yana Allah sanya alkhairi, shi kuma ya amsa da amin. Ya isa ɗakin Umma da yake kyautata san a nan yayar tashi take ciki. Suna tsaye sun yi cirko cirko kuma yana faɗin albarkacin bakin shi har da Laure da ta shigo ɗakin ita ma. Sallama ya suka amsa mishi kana ya ce lafiya dai ko me ya faru? Yayi babba ta ce kai ma da ganin wannan tsayuwa ai ka san babu lafiya a ciki. Wai wata magana nake ji wai amarya bata kwana a gida ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Abba ke maimaitawa, idanuwa jawur ya ɗago ya kalle su ya ce yanzu duk maganar da na faɗa ma Fanan bata ji ba sai ya ta gudu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ta suka furta guduwa kuma? Ƙwarai kuwa Fanan ta gudu. Laura ce ta yi saurin cewa me ya faru da har za ta gudu? Murmushi mai ciwo Abba ya ce jiya wajen 9 na dare Fanan ta zo ta same ni ina hutawa, ta duka gwiwoyinta bibbi ta dinga roƙona wai don Allah a janye maganar aurenta da Alhaji Sammani. Ba ta son shi, ba ta kuma buƙatar auren shi, ta fasa. Da na ji haka na yi mamaki sosai saboda na san Fanan ba za ta yi haka ba. Nan na fara lallaɓa ta ina rarrashin ta, amma yarinyar nan ta bijire ta fara yi min kuka har da faɗin wallahi idan ban amince na fasa auren ɗaura auren ba to tabbas za ta bar gida ko kuma a ɗaura ma Alhaji Sammani gawarta. Ni kuma da na ga abun nata da gaske ne nace ta je ta yi duk abin da za ta yi, aure kuma babu fashi tunda dai ba auren dole ba ne. Ita da kanta ta kawo shi a matsayin wanda take so, don haka ba za ta mai da ni ƙaramin mutum ba wallahi. Salati suka saka duka can Laure ta fashe da kuka ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe kai ma ta same ka ta faɗa maka haka, dan ni ma ta zo ta faɗa min dan Allah na faɗa maka ta fasa auren Alhaji Sammani. Nan dai ta tausar zuciyar shi, ashe bata ji shawarar da na bata ba sai da ta gudu. Umma ma kuka ta fashe da shi tace wallahi malam fa nan ba guduwa ta yi ba, dan babu yanda za a yi ta gudu ko da kuwa auren dole za a yi mata. Yayi babba ta ce babu wani nan wallahi guduwar ta yi. Ko baki ji me Haruna ya ce ba? Kai amma wannan yarinyar ta ɓata wayanta wallahi, ana ganin ta shiru shiru ashe sululun ƙasa ce. Allah ya shirya. Cikin tsananin baƙin ciki Abba ya ce yanzu ni fa nan za ta kunyata idan ta san wata bata san wata ba. Sammanin tun wurin uban waye sa ta kawo min shi. To shikenan ta yi yadda take so ta kyauta ke kuma ya nuna Umma da ke fuskar kuka ya ce wallahi idan Fanan ta dawo gidan nan ki ce mata bana buƙatar ta, ta bar min gidana ta je duk ma inda za ta je, amma wallahi ta gama zama a gidana dan ita bata isa ta kunyata ni ba wallahi. Nan jama'ar da ke ɗakin suka shiga bashi haƙuri akan yayi haƙuri a nemo inda take, amma ya ce shi fa ya gama magana babu inda za ya neman ta, kuma wallahi sai ta bar mishi gida ko kuma ko ma da yaushe ta dawo. Nan ya kaɗa babbar rigar shi ya fice cike da baƙin cikin abun da Fanan ta yi mishi. Yana fita ya ɗau ƙananun maganganu Laure sai ɗaga murya take tana faɗin ai shi yasa tun jiya da muka yi haka da ita na kama bakina na shiru kada a sani a bakin duniya, gashi yanzu da ta faɗa ma ubanta kowa ya ji. Gwaggo kuma Umma da ke durƙushe tana kuka ta yi ta ce tashi dan Allah ya yi ki daina kuka, dama haka maƙiya suke so su ga hawayenki. Duk dai mutum mai tsoron Allah in ya ji haka ai ya ce fa nan ba guduwa ta yi ba sai dai wani makircin wallahi. Yayi babba ta ce to ai dai ga zahiri nan mun ji a bakin ubanta shine ya faɗa ma ba wani ba, kuma ma wa kika je wa yake da niyyar makirci, ni fa bani son barbaɗanci wallahi. Indo kada ki nemi ɗaga mana hankali ana sabgar arziki. Nan dai kowa ya gane fa nan guduwa ta yi kuma Kuma muna mata addu'ar Allah ya shirye ta. Nan fa gidan biki ya koma gidan gulma. Kowa dai faɗin abin da ya zo bakin shi yake. Wasu sun yarda Fanan guduwa ta, wasu kuma sake jinjina al'amarin suke. Abba kuwa yana fita daga gidan babu inda ya ma tsinke sai masallaci, domin dama tun da waliyin ango sun iso suna tabbatar suna karɓar baki. Ɗaya daga cikin su ya samu ya yi ma magana, shi ma ya yi wa ɗayan magana. Nan dai suka taso su biyu suka keɓe gefe. Babban cikin su ne ya ɗaga waya ya kira Alhaji Sammani. Duban Abba da ya yi zuru idanuwansa ya zuru zuru ya ce, to shi ma Alhaji ashe yana hanya, tun da saura mintuna 30 a ɗaura auren. Na kai Abba yayi kawai, shi kuwa wancan sai tambayar Abba yake ko lafiya, sai dai kawai yayi murmushi ya ce bari Alhajin ya zo. Cikin mintuna ba su wuce 5 ba sai ga Alhaji Sammani ya iso cikin wata tafkegiyar mota baƙa, sanye yake cikin farar shadda, ga hula zanna bukar da ya kifa a kai. Alhaji Sammani irin mutanen nan ne masu ƙiba, ga uban tumbi da ya aje, fuskar nan tashi baƙiƙirin, amma kallo ɗaya za a yi mishi kasan naira ta zauna mishi. Hango su Abba ya gefe ɗaya, shi yasa ya isa gare su ya yi musu sallama. Amsawa suka yi, shi ma ya samu waje ya zauna. Abba ne ya saurin gyaran murya ya ce, bari na fara faɗin makasudin taruwar mu a nan kada lokaci ya ƙare. Alhaji dan Allah kai haƙuri, wallahi yau an wayi gari mun rasa Fanan, kuma ni ban san da ba ta gidan ba sai yanzu da aka kira ni ake faɗa min. Ya ida sa faɗa yana kallon Alhaji Sammani duk ya takure saboda tsugunawar da yayi. Murmushi gefen baki Alhaji ya ce, ai kana Alhaji ka daina bani haƙuri, daman tun jiya ita Fanan ɗin ta kira ni ta ce ta fasa aure na, wai na janye, ni kuma nace ba zan taɓa janye maganar aure ba. Maganar aure na da ita ba, sai dai ita ta janye ta faɗa muku ta fasa auren kuma kana ni in janye. To amma da na ji har yanzu ban sake jin maganar ta ba, shi yasa na ɗauka to ta haƙura. Inna lillahi, yarinyar nan me ya sha kanta ne haka? To wallahi ni ma haka ta same ni ta faɗa min, amma na yi mata faɗa, ashe bata haƙura ba sai yau ta gudu. Tsohon da ke gefe wanda shi ma waliyin ango ne ya ce, subhanallahi, abu bai yi daɗi ba gaskiya, Allah ya kyauta. Yanzu to yaya za a yi ne? Za a ɗaura auren ne ko kuwa? Alhaji Sammani ya ce, baba ina za a ɗaure aure babu amarya, kawai Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Abba ne ya sharce gumin da ke karyo mishi ya ce, don Allah Alhaji ka yi haƙuri, wallahi ban san haka za ta faru ba, wannan ai zubar da mutunci ne a ce ka tara iyayen jama'a haka dan ɗaurin auren ka watsa musu ƙasa a gari suka zo amma a ce an fasa, don haka don Allah ina neman alfarma ɗaya a wajenka. Alhaji Sammani ya ce, babu damuwa, ina jin ka. Ƙara zama Abba ya yi kana ya yi gyaran murya ya ce, to dai tunda hakan ta faru kuma Allah ya sa ba Fanan kaɗai na haifa ba, don haka don Allah ka amince a ɗaura auren da yayarta Hadiza.